Sunana Kamisu Ahmed Mai Lantarki, ɗan takarar kujerar gwamna na jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Yau rana ne da ta zo, rana ne da ya kamata a ce a jam'iyyarmu ta PDP an fitar da ɗan takara through process ɗin affirmation ko kuma to yau an wayi gari mun tashi da wani labari da da muna ganin shi kamar jita-jita ne, kuma kawai sai ya zama gaskiya. A bisa tsarin dokan Najeriya da kuma shirye-shirye na zaɓe, ɗan takara ya kamata yana cikin jam'iyya, wadda muka shiga muna cikin jam'iyya, mun sayi fom na takarar gwamna, ba ni kaɗai ba, kamar mu huɗu. Mun je mun yi screening, mun yi duk wani abu da yake ake a ƙarƙashin doka na zuwa mazaɓa, wato jihar Gombe, mu je lungu-lungu, sako-sako, mu haɗu da mutane da ya kamata lokacin zaɓe su zaɓe mu. Duk wani abu da ya kamata a yi an yi. Ya kamata a yi zaɓen ranar 24 ga wata. Kafin nan, abu na farko da muka yi shine mun haɗu da shugabanninmu na jam'iyya a bisa tsari na fitar da ɗan takara, kuma mun tattauna, wadda a cikin tsarin kundin ƙasar nan akwai tsari biyu da ake shine za a yi primaries. Na ɗaya, ko ku zaɓi consensus kenan, ko a cikin ku 'yan takara ku zaɓi mutum ɗaya, shikenan ya zama shine ɗan takara, sai a yi adopting ɗin shi, an sauƙaƙa wa jama'a. In haka bai yi ba kuma, a je kowane ward a tara magoya baya su bi a yi layi bayan ɗaya layi a zaɓi jama'a. A wannan zaman da muka yi, shugabannin jam'iyya sun ba mu dama mu yi zaɓi ɗaya daga cikinmu, wadda kuma mun shiga mun zauna mun tattauna, mun yi yunƙurin mu yi haka, sai muka ce to, saboda goyon baya da kuma respect da muke wa su shugabannin namu na jam'iyya, muka saka hannu a takarda mu huɗu, muka yaddar musu a cewa a cikinsu duka su wannan stakeholders na state executive, wannan members na da kuma elders, su zaɓi ɗaya daga cikinmu. Duk wanda suka zaɓa ɗaya daga cikin mu huɗun nan da muka bi kowane ƙa'ida na shiga zaɓe har ya kai mu wannan ranar da za muke fara shirye-shiryen yadda za a fito da takara, muka yadda za mu bi shi. Har ma muka yi wa kanmu alkawarin cewa mu ne state, mu ne na farko wadda za su zama members na campaign committee, meaning babu wadda zai fita, za mu tsaya mu yi abu gudu tare mu tsira tare. Mun ci gaba da abubuwa duk da ya kamata mu yi har zuwa muna jiran ranan a kira mu meeting, a zo a yi wannan, a ce an zaɓi ɗaya a cikin ku wane ne, sannan a saka rana da za mu je mu kuma mu a yi adopting ɗin mutum. To, ranar 24 ga wannan wata ya kamata a yi, ranar 23 sai muka samu labarin an ɗaga da daddare, an ɗaga zuwa 26, wato yau kenan. Ranar 25, jiya kenan, zuwa da daddare sai muka ji labarin a mun ƙaru, akwai wadda kuma za su zo su yi takara. To, mun dubi kundin tsarin mulki, mun dubi kundin tsarin tsare-tsaren zaɓe, mun ga akwai abubuwa da in aka yi su ba a yi daidai ba za su iya kawo mana matsala, saboda wadda aka yi ta maganan zai zo shi ya shiga jam'iyyar nan, wato Professor Ali Isa Pantami, ya yi takara a jam'iyyar APC, wanda kuma jam'iyyar APC nan bai jima ta yi takarar ba. Duka in ka dubi time ɗin da ta yi takara zuwa yau, akwai provision na doka wadda dole mutum sai ya cika wannan. Duk da an samu wani judgment na kotu da ya ɗan buɗe window cewa wancan ɗin za ka iya shigo, amma duk da an yi haka, mun in ma akwai canji na yadda za a fito da ɗan takara, mun na ta jiran yaushe ne za a kira mu duka da 'yan takara da shugabannin jam'iyya da sabbin wadda suka shigo ɗin, a zauna a yi magana, sannan a san wani tsari za a bi. Za su ci gaba da bin tsarin da muka yi kafin su shigo, kuma sannan doka ta ba su damar su shigo ɗin su yi takaran ba tare da wani matsala ba. Muna fa jiran wannan ne har yau da safe muka ji labari cewa ga can ana rantsar da Professor Ali Isa Pantami a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe. Wannan abu ya ba mu mamaki, wannan abu ya sa Garin nan yau dai kowa ya san halin da garin yake ciki. To mu mun rasa ma to wani tsari ne wannan, ta wani tsari ya fito? Saboda a yadda dai muka sani, mu ne muke da haƙƙi, mu 'yan takara, ko mu fitar a tsakaninmu ko kuma su jam'iyya in ta tara kowaye a zo a fi wannan. To muna iya kira da wani Allah ba mun nuna rashin jin daɗinmu da wannan tsari, kuma mu a matsayinmu na 'yan jam'iyya masu biyayya za mu bi duka wa'ansu ƙa'idodi da ake bi domin a cire a bi hakkin mai hakki. So a matsayinmu na wadda muke biyayya kuma da wannan jam'iyya, za mu ci gaba da yin hakan, ba don komi ba, domin mu taimaka mata wajen faɗawa cikin wataƙila abin da ba za mu iya fita ba. Misali, yanzu shi Ali Professor Isa Ali Pantami da ya zo ya shiga wannan takara, shi jiya jiyan nan muka ji shi yana cewa ba a yi masa adalci ba a jam'iyyar APC, ba a yi masa adalci ba. To mun ɗauka a irin kalan mutumin da yake, wadda in ya faɗa ana ɗauka shikenan gaskiya ce. Yau kuma a ce shi ne ya zo shi ya yi wannan abu, saboda ni da nake muku magana na ban taɓa zama da shi na gan shi haka. Kai, yanzu haka in ka tambaya a ina ya shiga jam'iyyar PDP, a wani anguwa, yaushe, wani rana ya fita daga jam'iyyar APC, saboda a matsayinsa wadda ya yi babba ne mai minista, ya kamata akwai pages ɗinsa duka da yake rubutu. Duk ranar da ya fita zai rubuta, yau na fita, jibi na haka. Babu gunda wani daga cikin ku zai nuna min yaushe shiga. To muna ganin kamar akwai matsaloli wanda kuma ba wai don shi ma kansa ba, har ita jam'iyyar, in dai muna so mu shiga zaɓe kuma jama'a su yi respecting ɗinmu kuma su wannan, to ya kamata mu yi abin da ya kamata. Yau ɗin nan an wayi gari kuma an sake samun wata doka da ta goge waccan dokan da ta buɗe window. An ce yanzu INEC tana da dama ta zauna ta tsara lokacinta, an mayar mata wannan position ɗinta dama. To kuma in ka bi wannan dokan, Professor Isa Ali Pantami bai kamata ya shiga takara a jihar Gombe ba a dokan ƙasan, saboda lokacin da ya yi yunƙurin zai shiga, already an kulle daman windon da ya buɗe. So saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira jawo hankalin shugabanninmu yawa su ceci jam'iyyarmu ta APDP a jihar Gombe. Jam'iyyar PDP a jihar Gombe jam'iyya ce da take kowane ɗan jihar Gombe yake so. Jam'iyya ce da kusan zan ce daga lokacin da shi Sanata Danjuma Goje ya yi mulki a PDP, shi Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, leader ɗinmu na jam'iyyar PDP, ya yi nashi gwamnan, har zuwa yau da suke sanatoci, sun kawo canji a jihar nan. Kusan sun taɓa kowane gida, kowane layi, an yi walwala, an yi abin da ya kamata. To shi ne jama'an nan jihar Gombe suna sha'awan da dawo kan mulki domin a ci gaba da wannan abubuwa na alheri, ba kamar yadda jam'iyyar APC take yi ba. To wannan kuma ba zai samu ba idan an tafi da irin wannan abun da ya faru yau a jihar Gombe. Abu ne na al'ajabi, abu ne na ba za ka taɓa tunanin mutum ma wadda yake tsoron Allah zai iya haɗa kansa ya ce a zo a yi da wannan. Balle kuma a ce wai yau malami wadda shi ne yake wa'azi ya ce ba an cuci wancan, kar a cuci wancan, kuma shi ne ya zo ya shiga wannan. Wannan abu bai wa al'ummarmu daɗi ba, kuma ba zai kai mu ga ci ba, saboda in ka duba a cikin tsarin dokan ƙasar nan, a cikin tsari, kowane irin tsari, za ka ga akwai loopholes. Bai kamata mu bar wannan daman ba, domin yau in ba mu bi duka ƙa'idodin da ya kamata mu bi ba don mu gyara, ita kanta jam'iyyar APC tana kallon mu fa, tana jira mu yi kuskure ne kaɗan, za ka ji me zai faru. To kuma har aka yi haka, yau jama'a muka je mu aka samu wani judgment na kotu da zai hana jam'iyyar nan shiga cikin takara na wannan shekara, to ba mu kyautata wa al'ummar jihar Gombe ba, ba mu kyautata wa masoya wannan jam'iyyar tamu mai albarka ba. Saboda haka muna kira da duk wani mai hakki akan wannan ya tsaya a dubi, a nitsu, a duba abubuwa da suke faruwa domin mu ceci al'ummarmu da magoya bayanmu na jihar Gombe.
Takamaimai wa kuke zargi da wannan wato munamuna da kuke zargin an yi?
To, maganan zargi wai akan mutum, ba za mu iya cewa ga mutum ɗaya ba da muke zargi. Yauwa, saboda kamar yadda na gaya maka, abubuwan nan sun zo su mana kawai a sama-sama ne, kamar ba mu ma gane yaya abun ya faru ba. So ba za mu iya cewa ga, saboda ba kiran, babu wanda ya kira mu meeting. Mu zo mu a matsayin mu na 'yan takara wadda muka yi ko menene da ya kamata mu yi domin na doka, wadda kuma shine tsarin To wannan abun ya ba mu mamaki, yana ba mu tsoro, muna rasa ma ta ina za mu ɓullo al'amarin. So wannan hira da nake yi saboda magoya baya ne, saboda yanzu hakan nan a ciki wa'ansu ana ta blaming, wa'ansu su ce a wai an janyewa ne. Ba wanda muka janyewa, ba mu janye kowa ba, kawai mun ba wa jam'iyya ne dama saboda biyayya da muke mata da kuma yadda da muka yi da jagoranci akan a cikinmu a cire guda ɗaya. To wanda ya zo ya bullo aka wurgo shi kamar daga sama, baya cikinmu, ba mu san yaushe ya shiga wannan jam'iyyar ba, kuma ban yi tsammanin mutum irin wannan Farfesa Ali Pantami zai shiga jam'iyya da tsakar dare a gidan mutum ɗaya washe gari kuma shine ɗan takarar gwamna. Wannan abun al'ajabi ne kuma abun mamaki. To, shugabannin jam'iyya a sama, wannan kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama, amma mu dai a nan ƙasa aka yi. Yawa, a nan cikin gida Gombe aka yi. So shine.
Wasu suna ganin kamar
Babu jinkiri, ai duk abin da muka yi mun yi shi akan time, kuma a lokacin da muka yi wannan an riga an kulle ma ɗan takara da babu window da wani ɗan takara zai shigo a cikin tsarin da dokan da take na fito da 'yan takara. So komi akwai time. So babu abin da muka yi wani jinkiri, kuma yadda ne kawai da muka yi wa su shugabanninmu na jam'iyya, wanda kuma yaddan ta zo ta zama wani abu.
Wasu suna ganin kamar adalcin da ba a masa APC ba ne, jam'iyyar ku ta PDP ta masa wannan adalcin ta ba shi takara.
A'a, adalcin da ba a yi masa, ai shi ya faɗa da bakinsa, ya ce idan shi ba zai zama party ba da a yi tauye wani hakkinsa kamar yadda yake zargin an tauye masa a APC. To yau ba sai an gaya wa kowa ba, a ce masa a ina ne a tsarin adalci za ka je ka shiga jam'iyya ba wanda ya san yaushe ka shiga, gobe a ce kai ne ɗan takara, kuma akwai mutane da ka samu suna takara sun kashe lokacinsu, sun kashe ƙarfinsu, sun kashe kuɗinsu, sun yi duk abin da ya kamata su yi domin a yi zaɓe. Kai ka shigo a extra time, time ɗin ma da babu an kulle, kawai dai judgment na kotu ne ɗan buɗe yawa ka shigo, kuma kawai aka je aka yi, kuma hakan an yi adalci? Ina adalci yake? Kuma da kai aka yi wannan abun. Wannan shi kadai ya isa ya jawo mana illa a wannan jam'iyyar, saboda shugabanni ya kamata su tsaya akan maganganunsu. Ƙwarai da gaske, ba wai yaƙarsa ba, yaƙar zalunci. Ai ya faɗa, kuma shi ne abin da ya faɗa shi ne za mu yawa yaƙar zalunci. Zalunci ai ya ce shi wa'azinsa muke ji, malami ne, ƙwararren malami, muna ɗauka daga abubuwan da ya faɗa yawa, kuma ma daga baya mun ji, amma dai bari na yi shiru da wannan.
Wani mataki
Ya kamata wannan saboda
A mu ba gayyace mu ba, babu ɗan takara da aka gayyace shi da maganan a zo a yi magana. Ali Isa Pantami mu a wajen mu duk 'yan takara abun mamaki ba mu san ta ina ya bullo ba, saboda mu dai mun san dukkan mu mun sayi fom, mun je mun yi kwanaki a Abuja, mun yi screening, mun yi duk wani abu, mun tara duka 'yan constituency ɗinmu, mutane sun kai ɗari nawa suka yi signing mana forms ɗinmu aka yi wannan. To amma a nashi mu shine muke jira mu ga ikon Allah ta ina ne nashi ya zama bambanci da namu, kuma da har yau daga farawa kuma da iyawa.
Saboda an ji wasu a wurin taron suna cewa shi kaɗai ne ne hakan yake nufi, kuma ku me ya faru da
To shine na ce maka ai ba a kira mu ba dama, amma za mu bincika. Mu dai a sanin mu kuma mu kaɗai ne 'yan takara. Mu huɗun nan mu kaɗai ne 'yan takara.
Akwai matakai.
Yawa. So abun da aka faɗa ɗin ba mu sani ba. Duk abu da ake yi na doka mun yi shi har ya kai mu wannan point ɗin da ranar ma mun fito da ɗan takara.
A daga
To a ce kuma bayan an yi wannan zaman kuma a zo a ce shi kaɗai ne ɗan takara, to wannan sabon magana ne da ba mu sani ba. Kuma in har hakan ya tabbata, to kamar yadda na gaya maka, a matsayinmu na 'yan jam'iyya kuma masu biyayya, za mu bi dokokin neman adalci a cikin jam'iyya. In haka ya gagara, duka dai za mu bi.
To daga ƙarshe.
Daga ƙarshe. Daga ƙarshe.
Daga ƙarshe, saƙonka ga wato mabiyanka.
To, saƙona ga magoya baya shine ina yi musu jajen wannan abu da ya faru da mu. Yauwa, amma ya kamata matsayinmu na 'yan adam mu sani Allah ne yake abinsa yadda ya ga dama, amin yadda yake so. Kuma wannan abun da ya same mu, za mu bi ƙa'idodi, za mu bi duk abin da ya kamata domin mu samu, amma mu samu a yi mana adalci. Amma muna roƙonsu kar su ɗaga hankalinsu magoya baya, kar kuma ya wannan abun ya jawo wani abun da za a samu matsala ko na faɗa ko na cin mutunci ko me. Mu bar wa Allah komi. Mu a matsayinmu na shugabanninsu za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu domin a samu a yi mana adalci. Kuma mu sa a ranmu, ko da siyasa ko ba siyasa ko me, mu babu abin da ya fi mana Gombe. Yauwa, kuma da mutunci da zumunci da irin da muka gani a cikin jihar Gombe, kar siyasa ta raba mu ko ta kawo mana wannan. Za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu bi kan doka domin a yi adalci.
Akwai yiwuwar idan ya nemi ku ku zo ku haɗa kai a tafi, za ku ba shi haɗin kai?
To, kaman ne in ya neme mu, to in ya zama, of course, idan dai ya zama sahihi ɗan takara wadda yake tsabtacce ɗan takara a matsayinmu na shugabannin jam'iyya, a matsayin mu na 'yan jam'iyya masu biyayya, in har ya fito ta wannan tsarin za mu bi shi. Amma yanzu abin da muke gani bai biyo ta wannan tsarin ba.